Rundunar kota kwana ta RSF ta Sudan ta ayyana kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa mai adawa ta Janar Al-Burhan. An yanke wa tsohon shugaban ƙasar Peru Ollanta Humala hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari bisa laifin karɓar rashawa. Shugaba Donald Trump ya umarci gwamnatin sa da ɗaukar matakan rage farashin magunguna a ƙasar Amurka. Shekaru 2 bayan fara yaƙin basasar Sudan da ya sanadin mutuwar dubban mutane, rundunar kota kwana ta RSF ta ayyana gwamnatin ta da ke adawa da wacce sojojin ƙasar ke marawa baya, lamarin da ya ƙara dagula fargabar dara ƙasar gida biyu. Shugaban rundunar RSF Muhammad Hamdan Dagalo ne ya yi amfani da kafar Telegram wajen sanar da kafa gwamnati da ya danganta da ta zaman lafiya da haɗin kan ƙasa, yana mai cewa ƙawance ne da ke wakiltar ɓangarori daban-daban na Sudan. Tun dai a watan Fabrairu ne a ƙasar Kenya, RSF da ƙawayenta suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ta shata sabon salon tafiyar da Sudan, wanda ya tanadi sabon kundin tsarin mulki da kafa gwamnatin haɗin gwiwa mai mambobi 15 da za su ƙunshi mutane da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta bayyana rikicin na Sudan da ya fara a ranar 15 ga watan Afrilun 2023 a matsayin mafi muni matsayi wato matsalar jin kai a duniya, inda aka tilasta mutane miliyan 13 ƙauracewa matsugunansu. Wata kotu a ƙasar Peru ta yanke wa tsohon shugaban ƙasa Ollanta Humala hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari bisa samun sa da laifin halatta kuɗin haram a badakalar cin hanci da katafaren kamfanin gine-gine na Brazil Odebrecht ke yi don samun kwangila. Ita ma dai Nadine Heredia, mai ɗakin shugaba Humala, an yanke mata makamancin wannan hukunci duk da cewa bata halarci zaman kotun ba, saboda haka ne alkali ya ba da umarnin kamo ta. Shi dai Ollanta Humala mai shekaru 62 a duniya ya kasance shugaban ƙasar Peru na biyu da aka samu da laifi, lamarin da ya sa nan take aka kai shi wani gidan yari da ke gabashin Lima, inda aka yi tsare da tsaffin shugabannin ƙasar guda biyu. Wannan hukuncin dai yana zuwa ne sama da shekaru 3 da fara shari'ar tsohon shugaban Peru Ollanta Humala, wanda ya mulki Peru daga shekara ta 2011 zuwa 2016. Sai dai lauyoyinsa sun bayyana cewa za su ɗaukaka ƙara. Ƙasar Rasha na ci gaba da kai hare-hare kan ƙasar Ukraine da jirage marasa matuƙa, inda ta nufi birnin Odessa tare da lalata cibiyoyin fararen hula. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da sakataren janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Marco Rutte ke ziyara ƙasar Ukraine domin nuna goyon baya tare da sanar da bayar da agajin sama da euro biliyan 20. Ziyarar ta Rutte ta biyo bayan hare-haren baya-bayan nan na Rasha da suka yi sanadin mutuwar fararen hula da dama, ciki har da yara ƙanana. Yayin da a ɗaya hannun kuma tattaunawar tsagaita buɗe wuta ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump ke tafiyar hawainiya saboda sharuɗan da Rasha ta gindaya, yayin da ita kuma Ukraine da ƙawayenta na Turai suke ƙulla ƙawancin tsaro na dogon zango. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi kakkausar suka ga gwamnatin Donald Trump kan abin da ya kira lalata hukumomi da cibiyoyin kyautata zamantakewa. Yana mai cewa matakin na kawo cikas ga tallafin masu buƙata ta musamman da tsarin fansho na sama da mutane miliyan 65. A yayin da yake magana a wani taron kare hakkin masu buƙata ta musamman a Chicago, Biden ya ce an riga an sallami ma'aikata 7,000 a hukumar kula da walwalar jama'a. Shi dai Biden, wanda ya janye daga takarar shugabancin ƙasa saboda yawan shekaru da kuma matsaloli na kiwon lafiya, ya fuskanci matsala wajen furta wasu kalmomi, lamarin da Trump ya yi amfani da shi wajen yi masa shagube ta hanyar wallafa bidiyon jawabinsa a yanar gizo. Amma dai a ƙoƙarin sa na neman sauya manufofi, Biden ya ce miliyoyin Amurkawa na dogaro kan wannan tallafi wajen gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, inda ya gargaɗin cewa soke shi zai haifar da babbar illa ga iyalai. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ta umarci gwamnatinsa da ɗaukan matakan rage farashin magunguna da ke da tsadar gaske a ƙasar. Daga cikin abubuwa da ke ƙunshi a cikin umarnin har da inganta aikin haɗin gwiwa tsakanin kamfanonin inshorar lafiya da kamfanonin samar da magunguna, da kuma duba yiwuwar baiwa jihohi damar shigo da magunguna kai tsaye daga ƙasashen waje a farashi mai rahusa.
A ɗaya hannun kuma, gwamnatin ta Amurka ta sanar da cewa za ta fara gudanar da bincike kan kaso da ake shigo da su a fannin magunguna, lamarin da ke ƙara nuna yiwuwar ƙara harajin kuɗin fito, kamar yadda ya shafi masana'antar ƙera motoci. Sannan a cikin umarninsa, Trump ya kuma umarci hukumomi da su daidaita tsarin magunguna masu rahusa. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai mu tsunduma cikin taskar rahotanni.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatin Taraba sun haɗa gwiwa wajen shimfiɗa hanyar kawo ƙarshen zaman doya da manja tsakanin makiyaya da manoma. A ɗaya hannun kuma, a daidai lokacin da bukukuwan Ista ke daɗa karatowa, za mu duba halin da Kiristoci 'yan gudun hijira ke ciki a Kaduna. A jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar kuwa, mata sun baje kolin kayayyakinsu na gargajiya tare da miƙa wato kira ga gwamnati don ta kawo musu ɗauki. Waɗannan rahotannin ɗaya bayan ɗaya za su zo muku, amma dai za mu ɗauki tushen rahotannin ne daga London, inda manyan ƙasashen duniya da ƙungiyoyin agaji suka yi kira da kawo ƙarshen ƙazamin yaƙi da aka shafe shekaru 2 ana yi a ƙasar Sudan. A wani taro na musamman da suka gudanar a birnin London, ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙasar Burtaniya sun kuma yi alkawarin ƙara tallafi da suke bayarwa domin kai agaji ga miliyoyin mutane da yaƙi ya ɗaiɗaita. Naziru Minka'ilo ya aiko mana da rahoto daga London.
Taron na zuwa ne a daidai lokacin da aka cika shekaru 2 cif ana gwabza yaƙi tsakanin ɓangaren shugaban sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar dubun dubatar mutane tare da raba sama da miliyan 12 da gidajensu. Wannan mummunan hali ne ya sa Burtaniya da Tarayyar Turai da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka haɗa gwiwa domin bullo da hanyoyin shawo kan rikicin da tabbatar da kai ɗauki ga waɗanda lamarin ya ritsa da su da kuma samar da hanyoyin tsagaita wuta. Tarayyar Turai ta sanar da gudunmuwar euro miliyan 522, yayin da Birtaniya ta sanar da ƙarin tallafin fam miliyan 120. Sai dai sakataren harkokin wajen ƙasar David Lammy ya nanata cewa tsagaita wuta shine abin da aka fi so domin kaiwa ga masu buƙatar agaji.
Is not a lack of funding or texts at the United Nations. It's a lack of political will.
Ya ce babbar matsalar ba rashin kuɗi ba ne ko ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya.
We have got to persuade the warring parties to protect civilians, to let aid in and across the country, and to put peace first.
Batu ne na siyasa. Dole mu shawo kan ɓangarorin da suke yaƙi da juna da su kare fararen hula, su bari a shiga da kayan agaji, sannan su sanya batun zaman lafiya a gaba da komai.
And so we do need patient diplomacy.
A don haka muna buƙatar juriya da dabarun diflomasiya. Ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa musamman a yankin Darfur, inda ƙungiyar agaji ta Médecins Sans Frontières ta ce sama da mutum 20,000 ne suka yi ƙaura daga garin Tawila da ke arewacin yankin cikin kwana 2 bayan da dakarun RSF suka farma sansanin da suke neman mafaka a ciki. Abin da ya sa wakilin Tarayyar Afirka Bankole Adeoye cewa fararen hula ne kawai ake azabtarwa a yaƙin.
It is also important to send the message clear and loud that the African Union will not allow a balkanization, a disintegration of Sudan.
Ya ce muna aika sako da babban murya ga kowa da kowa cewa Tarayyar Afirka ba za ta bari a tarwatsa ko raba Sudan ba.
We must preserve sovereignty, territorial integrity, and the political unity of the Republic of Sudan.
Muna kira ga dukkan ɓangarorin da ke yaƙi da juna da su ajiye makamansu ba tare da ɓata lokaci ba.
The African Union calls on all their different to
Sai dai masu lura da al'amura na ganin za a kai ruwa rana kafin cimma wannan buƙata, ganin cewa ba a gayyaci ɓangarorin da suke yaƙar juna wurin taron ba. Ƙungiyoyin agaji sun kiyasta cewa kimanin mutum miliyan 30 ne ke buƙatar tallafi a ƙasar ta Sudan. A ranar Talata ne lauyoyin da ke kare waɗanda aka ci zarafinsu suka mika kundin bayanai da hujjoji kan zargin dakarun RSF da aikata laifukan yaƙi ga 'yan sandan Birtaniya domin su shigar gaban kotun hukunta manyan laifuka da ke Hague. Sai dai 'yan tawayen sun musanta wannan zargi. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani shiri da aka yi wa lakabi da Nutrition 774 don yakar matsalar rashin abinci mai gina jiki da ke addabar miliyoyin yara a ƙasar da kuma inganta abubuwan abinci mai gina jiki a faɗin tarayyar Najeriya. Wakilinmu na yankin Arewa maso gabashin ƙasar, Al'amin Suleiman Muhammad, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rashin isasshen abinci mai gina jiki na ci gaba da kasancewa babbar matsala a Najeriya, inda miliyoyin yara ke cikin haɗarin rasa rayukansu, musamman a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro kamar shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. To domin shawo kan wannan matsala ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta fito da wani shiri da aka yi wa lakabin Nutrition 774 da ake sa ran za a aiwatar da shi a dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar guda 774. Shirin, wanda yake ƙarƙashin majalisar kula da tattalin arzikin ƙasa wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yake jagoranta, zai mayar da hankali wajen nemo hanyar da za a inganta kayan abinci na gida domin samar da sinadaran da ake buƙata wajen gina jiki. Masana lafiya da masu yaƙi da matsalar sun ce wannan mataki, in an bi shi sau da ƙafa, zai yi tasiri da ake nema. Kwamar Dauda Muhammad Gombe, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da ke yaƙi da wannan matsala ta ƙarancin abinci mai gina jiki ne a Najeriya.
An samo maslaha mafi sauƙi na abin da ake cewa Tom Brown ko kunu a taƙaice, wanda ake yi da dawa da waken suya da masara da sauransu, wanda yanzu kusan dukan mu ko mu a ƙungiyar mu da muke ba da wannan tallafin, kusan duka abin da yanzu aka koma yi kenan, domin shine abu da yafi kusa da mutane, ba sai an jira an kawo wannan tamuwan daga ƙasashen Turai ba. A'a, wannan na gida shi ma yana magance wayannan matsalolin.
To ko yaya masana lafiya ke kallon wannan mataki? Tambayar da na wa Dr. Musa Garba Ruwan Sanyi kenan, wani ƙwararren likita a Najeriya.
Tsari ne mai kyau kuma wanda zai taimaka sosai wajen ganin cewar an kawar da wannan matsala ta yunwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu. Kuma hanyar da za a iya bi domin a ciyar da abin gaba sosai shine a yi haƙuri, duk yanda gwamnati ta kashe kuɗinta, to a tabbatar da cewar an kashe kuɗin nan yanda ya dace.
Su ma iyaye mata da ke fafutukar kare haƙƙin mata da yara kamar Khadija Suleiman Saulawa sun yi imanin cewa da kayan abinci mai gina jiki da ake da su a Najeriya, wannan shiri zai samu nasarar da ake nema.
Muna da su dawa, muna da su waken suya, muna da su gyaɗa, muna da su manja, muna da irin su alayyahu, yakuwa, muna dai da dukkanin wani nau'in abinci da zai iya gina jikin mahaifiya ko ya gina jikin yaro domin ya samu abinci mai kyau. So wannan shirin da aka bullo da shi shiri ne mai kyau.
Masana lafiya da masharhanta sun nemi hukumomi su tabbatar da aiwatar da shirin bilhaƙi da gaskiya, inda suka shawarci iyaye su ba da goyon baya wajen ganin shirin ya samu karbuwa domin cimma nasarar da ake buƙata na magance matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin yara a Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Har yanzu dai muna a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, amma a wannan karan a game da abin da ya shafi yunkurin warware rikice-rikice. An gudanar da wani taro a birnin Jalingo domin samar da zaman lafiya da kuma tsugunar da makiyaya a jihar Taraba, a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gwiwar gwamnatin jihar, tare ma dai da ƙungiyoyin Fulani na jiha da ma dai rundunar jami'an tsaro ta Civil Defense. Wakilinmu a Jalingo, fadar gwamnatin Taraba, Isa Usman Jalo, ya aiko mana da wannan rahoto.
Taron ya gudana da zimmar tsugunar da Fulani makiyaya da nufin samar da dawwammamiyar zaman lafiya domin ƙauracewa tarzoma a yayin da ake fuskantar damina. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Taraba da ƙungiyoyin Fulani makiyaya da kuma rundunar tsaro ta Civil Defense suka tattauna hanyar magance matsalar tsaro. Usman Isiyaka jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ne, ya yi ƙarin haske game da irin matakan da ɓangarorin suka ɗauka.
Mashayin ruwa da burtali da kuma inda za su zauna, raba magunguna da gina su mayanka, drilling su borehole a kasuwannin shanu. Akwai shiri na musamman don karatun 'ya'yan makiya wanda za a tabbatar sun samu karatu. Shiri na musamman don kiwon zamani wanda muke kira artificial insemination. Akwai shirin da muke matan Fulani wanda suke sayar da nono, za a nuna musu inda za su ije nono da kuma inda za su sarrafa nono din da ba za ta ɓaci ba.
Mai shawartan gamna ta fuskar tattaunawa ga al'umma, David Usman Gashaka, ya bayyana matakan gwamnatin wajen tsugunar da Fulani.
Amfanin gwamnati shuke-shuken ciyawa wanda in lokacin damina ne ka gani shanu za su ci, in rani ma za su ci. Kuma akwai burtalin da aka yi musu, ana kiran su buffer zones. Za mu sake koma mu yi wannan meeting da a fada da burtalin.
A can baya dai jihar Taraba na daga cikin jerin jihohi a Najeriya da ke fama da rigingimu makiyaya da manoma. Sai dai a wannan lokaci Lamarin da sauƙi. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa reshen jihar Taraba, Alhaji Yawo Barewa, ya ce sun yi na'am da wannan kuduri.
Zuwa wannan mai girma gwamnan jihar Taraba, Allah ya kawo mana sauƙin wa'annan abubuwan, an samu zaman lafiya. Muke jaddadawa al'umma mu ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta Miyetti Allah su zamanto mabiya kuma su zamanto masu haƙuri da juna, kada wani ya yadda ɗaukan doka a hannu.
Bangarorin jami'an tsaro a jihar Taraba sun bayyana matsalar makiyaya da manoma matsala ce ta mai gida da matarsa wadda akwai bukatan a kai hankali nesa. Ahmad Istifanu, mataimakin kwamandan Civil Defense a jihar Taraba, ya ce.
Function of Agro Ranger is to mediate between the herders and the farmers.
Aikin Agro Rangers shiga tsakanin manoma da makiyaya don tabbatar da zaman lafiya. Gwamnatin ta kirkiri wannan ɓangare na Agro Rangers don tabbatar da daidaito a tsakanin juna.
The government deemed it necessary to incorporate this unit.
Isa Usman Jalo, DW Hausa, daga Jalingo a Najeriya.
Yanzu kuma sai batun addini. A Kaduna, Najeriya, Kiristoci mabiya ɗariƙar Katolika 'yan gudun hijira waɗanda har-haren 'yan fashin daji ya tilasta musu barin matsugunansu na asali zuwa wasu garuruwa suna shirye-shiryen bikin Ista cikin kuncin rayuwa. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana, inda ya duba halin da 'yan gudun hijirar ke ciki.
Yanzu haka dai ɗaruruwar Kiristoci 'yan gudun hijira waɗanda hararen 'yan bindigar daji da masu sata da garkuwa da mutane tare da 'yan ta'adda ya tursasa su ficewa daga garuruwansu na asali zuwa wasu sabbin garuruwan da suke tsuguna a ciki na cikin mawuyacin halin rayuwa sakamakon tsadar rayuwa da suka fada ciki da rashin tallafi da kuma sabbin abubuwan da ba saba gani ba a waɗannan garuruwa da suke zaune a ciki, a cewar dai wata uwa da ke da 'ya'yanta da ke gudun hijira da ke zaune a garin Marabar Rido, Kaduna.
A Easter bai zo mana da sauƙi, muna cikin rashin abinci, wayansu ma wurin da ma suna kwana yana da wuya domin ba mu yi balance ba. Mun nema gwamnati ta taimake mu domin mu samu mu ma mu dinga zama yadda mutane suke zama. Zama ma a gari din ba shine damuwar mu ba, amma mu samu hanyar da za mu koma inda muka fito dama zo na abun mu. Easter ma zai zo mana, za mu ji daɗi kuma za mu san inda za mu sa hannu mu sa kafa mu nema abin da za mu ci da abin da za mu sha.
Babu shakka dai garuruwan bayan gari da dama ne suka zamo tamkar kufai, lamarin da ya sanya yawancin 'yan gudun hijiran ke fama da tsadan gidajen haya a sabbin garuruwan da suke tsuguna a ciki, abin kuma da ya sanya su yin amfani da wannan azumi na kwanaki 40 domin roƙon Allah da gwamnati akan kawo ƙarshen wannan matsala da zumar dai koma garuruwan su ci gaba da noma da suka saba gudanarwa, a cewar Malam Adam Sule, wani ɗan gudun hijira kuma shugaban da ke lura da wata sansana na 'yan gudun hijira a nan Kaduna.
Wannan Easter muna a cikin addu'a, muna kuma roke jama'a su tiya mu addu'a yanda Allah zai sa a samu iyakan kokwa ƙarshen insecurity a kasa gaba ɗaya domin mu samu mu koma inda muke da zama. Muna nan tun 2020, ba magana biki yanzu saboda mene? Halin da kake ciki, wanda yake ya koshi ko kuwa hankalin shi na wuri ɗaya shine zai iya yayi celebration. Mun azumi, muna addu'a da kuka, muna kuma roki Allah ya kawo mana iyakan wannan abin.
Bikin Ista na wannan shekarar na zuwa mazaurawa da yara marayu da tsaffi 'yan gudun hijira cikin kuncin rayuwa. Abin kuma da ya sanya daukacin sarakunan sabbin garuruwan da 'yan gudun hijiran ke zaune a ciki, irin su Malam Ata Alkali, Sarkin Kudansa Marabar Rido Kaduna, ke janyo hankalin masu ruwa da tsaki, musamman ma dai gwamnati, akan dukkanin mai yiwuwa domin ganin komawar waɗannan bayan Allah garuruwan su don ci gaba da rayuwarsu.
Waɗannan itila'i da ya faru da su tana dai sauƙi dai, amma bata gama ba. To sakona shine ina roka ga matakan ban girma waɗanda abun na gaba mata shugabanci a taimaka domin zaman lafiya na ta samu gaba ɗaya.
A yayin da 'yan gudun hijiran ke koka da ƙarancin abinci tare da rashin muhalli, a wasu watannin da suka gabata sun samu tallafin kayayyakin abinci daga ƙungiyoyin fararen hula da gwamnati har ma da attajiran ƙasa. To sai dai bikin Ista na wannan shekaran a cewar su sai a hankali. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
An gaishe ka, Ibrahima Yakubu. Gwamnatin Nijar ta kaddamar da shiri na bunƙasa darajar irin noma na gargajiya da kuma farfado da martabar wasu nau'in iri da ke fuskantar barazanar ɓacewa. Wannan shirin na da burin ƙarfafa hulɗar manoman gargajiya da cibiyoyin bincike da kuma masana da zumar taimakawa Nijar yaƙi da ƙarancin abinci. Wakilinmu na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Manyan ƙungiyoyin manoma guda biyu ne na ƙasar ta Nijar, wato Fima Gaskiya ta jihar Maradi da Moriben a jihohin Doso da Tilaberi, za su ci moriyar wannan shiri mai suna READ. Kuma Dr. Sani Hayyajan Juna, babban jami'in kula da tafiyar da wannan shiri, ya muna ƙarin bayani kan ayyukan da shirin zai mayar da hankali a kansu.
Shi wannan proje Abin da ya sama gaba shine ya ne za a ba da ƙarfin gwiwa bisa iri-iri cimaka waɗanda ake nomawa a gargajiyance, kamar su haci, dawa, wake, gujiya, sannan kuma cimaka wadda ana noma ta amma kuma ta fara ɓacewa, kamar yaɗo, tafso, gujiyar ƙuriga, kamar su intaya, duk kaga suna son su ɓace. To wani irin gudunmuwa ce ake iya kawo ma ƙananan manoma mata da maza kama masu nakasa bisa fannin noman na su amfana da shi?
Da yake jawabi a bikin buɗe taron, ministan